Ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon ta yi alƙawarin taimakawa Najeriya da wasu ƙarin kayan aikin soji da murkushe 'yan ta'addan IS a ƙasashen Afirka. Wata mummunar gobara da ta tashi da sanyin safiyar Litinin a kasuwar Dole ta da Magaram a jamhuriyar Nijar ta laƙume rumfuna da dama. Rundunar sojan Amurka ta ce ta karɓi gawar ƙarshe na mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su jima kaɗan bayan ta sanar da buɗe mashigin Rafa. Sun suka labaran yadda suke. Hukumar tsaron Amurka wato Pentagon na shirin ƙarawa Najeriya kayan aikin soji na zamani a wani ɓangare na ƙoƙarin haɗa ƙarfi da sojojin ƙasashen Afirka don yaƙar 'yan ta'adda masu alaƙa da ƙungiyar IS. Mataimakin kwamandan sojin ƙasar Amurka ne mai aiki a yankin Afirka ya bayyana wa kamfanin dillancin labaran AFP haka. Kamar da za a ji a wannan rahoton da Faruk Muhammad ya bai haɗa mana.
Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AP ya ruwaito a ta bakin mataimakin kwamandan sojin Amurka mai kula da nahiyar Afirka, Lieutenant General John Brennan. Yanzu haka fadar tsaron ƙasar Amurka wato Pentagon ta buɗe layukan sadarwa na musamman ga gwamnatocin mulkin sojan ƙasashen Sahel da suka hada da Nijar da Burkina Faso da Mali. Amma karawa jami'an tsaron Najeriya kayayyakin aiki kuwa ya biyo ne bayan matsin lamba da Pentagon ta sha akan batun matsalolin tsaro masu alaƙa da hare-haren 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi a Najeriya. Brennan ya ce a ƙarƙashin shugabancin Donald Trump sun fuskanci matsin lamba sosai akan yadda za su fito matsalolin tsaro a yankin Sahel. Ya ce da Somalia da Najeriya kusan matsalolinsu guda, amma kuma wajibi ne su fuskance su da fuskoki daban-daban, daga bisani kuma su yi musu tarko ɗaya. Batun haɗakar tsaro da Najeriya da Amurka dai ya taso ne a aƙalla wata ɗaya bayan da ƙasar Amurka ta kai harin bazata a Najeriya da zimmar yakar 'yan ta'adda.
To rundunar sojin Najeriya ta miƙa wa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu rahoton bincike da ta gudanar kan zargin yunkurin juyin mulki wanda ya kai ga tsare wasu sojoji kimanin 16, kamar yadda jaridar Daily Trust da ke Najeriya ta rawaito. An da miƙa rahoton ne bayan shafe aƙalla watanni 2 ana gudanar da bincike kan zargin na yunkurin juyin mulki. Kan wannan, Muhammad Ibrahim Makiga, masanin tsaro ne a Najeriya, ya shawarci gwamnati kan matakan da ya kamata ta ɗauka.
Kasan wannan babban laifi ne wadda take tana taɓa tsaro ne na ƙasa, duk wani ƙuduri na juyin mulki. Shi yasa sai a yi dabara, sai a yi shiru, sai an kai ƙarshen bincike, sannan sai a hito a yi ma'ainihin ƙasa bayani abin da ake ciki. Babban abin da muke duba na farko, ita gwamnati ta ji tsoron Allah, ta yi adalci bisa ga rahoton bincikenta, ta ba da ainihin bincike na ƙwarai, ba bincike da muke gani wanda lamuran suna koma kamar harkar siyasa ba ce. Sannan na biyu, abin da bincike ta bayar a hito a yi makasa bayani. In aka yi makasa bayani, ai akwai matsana, inda yake da kuskure an sani, inda babu kuskure an sani, kuma wannan tuhumar gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce, akwai abin da masana za a duba, akwai ainihin abubuwa waɗanda yake za su iya tabbatar cewa eh, haka ne wannan laifin. To sannan in an ka gano wannan, kaga yayin da gwamnati ma ƙasa bayani, sannan za a gano wacce ce mataki na gaba. Amma yanzu mataki babba na farko da gwamnati za ta fara ɗauka, da sanar da ƙasa yanayin abin da ake ciki.
Muhammad Ibrahim Makiga, masanin tsaro. To a Najeriya, mako ɗaya bayan da 'yan bindiga suka yi awon gaba da mutane sama da 160 a garin Kurmin Wali na ƙaramar hukumar Kajuru da ke jihar Kaduna. A ranar Lahadi al'ummar ƙauyen sun samu damar gudanar da ibada a cikin majami'u sakamakon yadda aka baza jami'an tsaro don baiwa jama'a kariya. Babban fatan da al'ummar ke da shi shine gaggauta kuɓutar da 'yan uwansu da aka yi garkuwa da su. Gwamnatin jihar Lagos ta raba mutum 300,000 da muhallansu a unguwar Makoko sakamakon aikin rusau da ta kaddamar. Wannan na zaman gangamin ƙarshe da gwamnatin Lagos ta aiwatar da nufin magance matsalar gine-gine ba kan ka'ida ba da wasu ke yi. Sai dai masu adawa da shirin na ganin gwamnati na yin wannan ne domin ƙwace filayen da ke gabar teku sannan ta sayar da su daga bisani ga masu hali. A hali yanzu gwamnatin ta shirge manyan mashinonin rusa gidaje da 'yan sanda ke yi wa rakiya a unguwar marasa galihu mafi shahara a Afirka. Wata gobara da ta tashi tun da sanyin safiyar yau Litinin a wani sashe na kasuwar Dole da ke da Magaram, jamhuriyar Nijar, ta laƙume rumfuna da dama da ke tsakiyar kasuwar ta biyu mafi girma a ƙasar. Ga dai rahoton Nura Ado Suleiman.
Irin yadda jama'a suka taru a ƙofofin kasuwar Dole kenan, suna kallon yadda ake ta ƙoƙarin kashe gobarar da ta tashi tun da jijjifi. Mamman Sani Musa Da shagunansa suka toye ya yi mana ƙarin bayani.
Na hutu da safe na ga hayaki ma, amma ban yi tunanin cikin kasuwa ba ne. Da muka zo wuta tana ci daidai gurin namu, makwabta na akwai shago akalla ba a kasara ba ya kai shago 12, babu ɗaya wani abu wanda ya saura a cikin shagon su.
To Alhaji Kantama na daga cikin waɗanda suka tafka asara a gobarar.
Dan akwai kuɗi ma wanda na ramta wallahi jiya, ko kuma kayayyaki na da yawa wanda an kamun tawarna nan da kwana 2 ta kai ta miliyan 1. Banda kuɗaɗe na wanda yake cika takardu a cikin kes ita da dukiyoyin mu a ciki da kayayyakin mu gaba ɗaya.
Cikin azama ne dai aka kai ɗauki don daƙile yaɗuwar wannan gobara, kamar yadda sarkin kasuwar Alhaji Mamman Fari ke cewa.
Wannan tsakanin duka runhunan wannan zana ne da zannuwa a wurin, shine muka yi ƙoƙari muka raba wurin muka tsaida a nan. Mun gode Allah wannan tsaida da.
Da jin labarin magabata suka garzaya wurin don ƙarfafa gwiwa ga 'yan kasuwar, kamar yadda gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ke jajantawa.
Wanda suka yi asaran kayansu, a sunan duka manya-manyan ƙasan nan muna musu gaisuwa, kuma mu ce musu sai a yi haƙuri, za mu diba mu gani wannan abu.
A tsawon yinin yau Litinin dai baki ɗayan kasuwar ta Dole na rufe yayin da 'yan